Da farko, muna ganin labarin Nabila da mijinta Salisu, waɗanda ke rayuwa mai daɗi kuma suna da sha'awar samun ɗa. Sai dai kwatsam, an yi wa Nabila wani aiki na sihiri wanda ya sa ta faɗi a kan titi kuma ta suma gaba ɗaya. Salisu ya kai ta asibiti, inda likita ya tabbatar masa cewa ba ta da wata rashin lafiya. Amma bayan an yi mata wasu gwaje-gwaje, sai aka gano cewa tana da cutar farfaɗiya. Salisu ya yi mamaki matuƙa. Ya tambayi likitan dalilin da ya sa ba ta taɓa nuna alamun cutar ba a tsawon shekarun da suka yi tare. Likitan ya bayyana masa cewa cutar na iya kasancewa a jikin mutum tsawon shekaru ba tare da an gane ta ba, kuma al'amari ne mai alaƙa da yanayin rayuwa da kuma magungunan da mutum yake sha. Nabila ta yi wa likitan bayani cewa kawai ta suma ne kuma wataƙila sakamakon gwajin ba daidai ba ne. Likitan ya amince zai sake yi mata gwaje-gwaje, amma ya ƙara yi musu bayanin menene farfaɗiya da kuma alamominta. Ya ce cutar tana faruwa ne sakamakon wani saurin wutar lantarki da ke shiga cikin ƙwaƙwalwa. Ya ƙara da cewa yawan aiki ko rashin abinci mai gina jiki na iya haifar da kamuwa da cutar. Don haka, ya shawarce ta da ta riƙa shan magunguna akai-akai kuma ta guji duk wani abu da zai sa ta shiga damuwa, tare da cewa Salisu ya riƙa kula da ita sosai. Bayan sun koma gida, Salisu ya yi ƙoƙari ya lallashi Nabila da wata waƙa har ta yi barci. Sai dai ta fara yin mugun mafarki. Ta ga wata motar da aka cika da yara a tsakiyar hanya, da wata mata tana yi mata sihiri baƙi. Bayan ta tashi daga barci, Nabila ta je ban ɗaki. A nan ne ta fara jin wasu baƙon muryoyi da motsi masu ban tsoro. Salisu ya bi ta, amma ba ta ji kiran sunanta ba. Ta ce masa ba ta tuna ko ta yaya ta shiga ban ɗaki ba, kuma tana jin kamar ba ta ma jin su. Salisu ya ce mata ta sake fara tafiya tana barci. Amma ta ce ba ta taɓa yin hakan ba sai tun shekaru 2 da suka wuce. Sai suka gane cewa wataƙila wannan saboda farfaɗiyar da ke damunta ne, kuma likitan ya yi gaskiya. Salisu ya kula da ita sosai. Amma kwatsam, Nabila ta gane cewa duk abin da ya faru a ban ɗakin mafarki ne. Sai ta garzaya ta tashi Salisu, ta ce masa ta yi wani mugun mafarki a ban ɗaki wanda ya yi kama da gaske. Salisu ya yi mata faɗa, yana cewa bai kamata ta tashe shi daga barci ba saboda mafarki. Ta ce masa mafarkin yana da gaske kuma ya ba ta tsoro sosai. Sai ya lallashi ta suka koma barci. Washe gari, Nabila ta gaya wa Salisu cewa tana son ganin kakarta, domin ta daɗe ba su haɗu ba. Salisu ya yi mata faɗa, saboda baya son gishiri mai yawa a abincinsa, sai ta yi murmushi. Amma nan take, ta sake kamuwa da farfaɗiya, ta faɗi a ƙasa, idanunta suka juya suka zama fari fal. Salisu ya yi saurin ɗaukar ta ya kai ta wurin likitan. Ya gaya wa likitan cewa a lokacin da ta faɗi, tana karatun Suratul Jin, kuma idanunta sun zama fari. Ya ce wataƙila aljanu ne suka shiga jikinta. Likitan ya yi mamaki. Ya ce masa a matsayinsa na mai ilimi bai kamata ya yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Ya yi masa bayani cewa masu farfaɗiya na iya samun kumburi a cikin ƙwaƙwalwa wanda ke sa su faɗi abubuwan da ƙwaƙwalwarsu ke tunani. Kuma tunda ita musulma ce, ƙwaƙwalwarta ta adana karatun Alƙur'ani, don haka ba abin mamaki ba ne idan ta fara karatunsa. Likitan ya shawarci Salisu da ya tabbatar da cewa Nabila tana cikin natsuwa kuma ba ta shiga damuwa ba. Sai suka tafi gidan kakarta, sun tarar da kakarta a ƙasa. Kakar ta ce da shi ya ɗauki Nabila ya gudu daga wurin. Sannan ta karanta Suratul Jin ɗin da Nabila ta karanta. Kafin ta mutu a gaban idanunsu, Nabila ta yi wa kakarta wanka da kanta. Bayan haka, suka je wurin wani malami makusancin kakarta.
mai suna Halil. Nabila ta gaya wa Halil cewa jikin kakarta yana da raunuka kuma ƙafafunta sun kumbura. Halil ya ce mata ta ƙone kanta da shayi, kuma ba ta yarda kowa ya taimake ta ba. Shi ya sa ta samu waɗannan raunukan, kuma Halil da Salisu ba su da jituwa kwata-kwata. Halil ya tambayi Nabila yadda take ji, sai ta gaya masa cewa tana da farfadiya. Ya ce mata komai zai yi kyau kuma ya zama daidai, kuma ta riƙa kula da kanta. Sai wani mutum mai suna Yusuf ya kira shi. Halil ya tafi wurin Yusuf, ya doke shi, ya ce masa kada ya sake kiransa a lokacin da yake magana da Nabila. Amma Yusuf ya ce masa abu mai ban mamaki, ba za ta taɓa son ka ba, tun da ka saka aljani a cikinta. Ya kuma yi gargaɗin cewa aljanun da ya nemi taimakonsu suna da haɗari ƙwarai, suna iya ƙone Nabila da kuma karya mata ƙasusuwa. Da zarar aikinsu ya ƙare, Nabila za ta shiga wani yanayi na wahala saboda tsare aljanu a jikinta. Halil ya ce masa wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta zama mallakinsa kuma za ta kasance tare da shi. Kuma babu wanda zai iya hana shi. Ya ce idan Yusuf ya yi ƙoƙarin hana shi, zai sanya masa aljanu. Yusuf ya tsorata, ya ce ya fi kyau ya zauna tare da wanda yake so. Halil ya gaya masa cewa suna da wani aiki mai muhimmanci a wannan daren. Daga nan sai Salisu da Nabila suka tafi gidan kakar, wanda ta ba su a matsayin kyauta. Amma ta ce musu da wata sharaɗi, kada su taɓa shiga wani ɗaki a cikin gidan. Amma Salisu ya ɗauki mabuɗi ya buɗe ɗakin. Sun tarar da wata katifa a kulle da igiya. Suka yi tunanin a ciki ne kakarta ke sanya kayanta, sai suka share. A wani dare, Nabila ta sake yin mafarki, ta ga kanta a maƙabarta, da wata motar yara da aka yi wa sihiri, kuma ta ga Salisu a cikin wani yanayi mai ban tsoro. Washe gari, Halil ya fara karanta wani sihiri. Farfaɗiyar Nabila ta dawo, kuma ta faɗi. Halil ya ce wa Salisu wannan ba farfadiya ba ce, aljani ne a jikinta. Ya tabbatar masa zai iya taimaka mata. Nabila ta fara natsuwa da zarar Halil ya fara karanta mata. Sai ya ce wa Salisu shi ne kaɗai wanda zai iya taimaka mata. Sai Salisu ya tafi tare da su zuwa gida, tare da Yusuf. Salisu ya saka wani sharaɗi, ya zama dole ya kasance tare da su a lokacin da suke yi mata magani. Suka shiga cikin gida suka shirya. Halil ya fara yi wa Salisu labari cewa akwai wata ƙauye mai suna Laila a bayan wata ƙauye mai suna Amina. A cikinta akwai wani ɓoyayyen dukiya. Dukiyar tana da aljanu. Ya ce wa kakanta da yawa kada ta kusanci wurin, amma ta ƙi saurara. A wani dare, ta je wannan ƙauyen, ta fito da dukiyar. Bayan sati ɗaya sai ta mutu. Salisu ya yi tunanin kakarta ta mutu a cikin wani haɗari. Halil ya ce wa Salisu cewa, a gaskiya, kakar ta mutu a wani haɗari, amma wannan haɗarin ya faru ne saboda aljanu. Ya ƙara da cewa, raunukan da ke jikin kakarta duk aljanu ne suka haifar da su. Ya ce, ya yi ƙoƙarin taimaka mata sau da yawa, amma ya kasa. Sannan ya buɗe ɗakin kuma ya ce, a cikin katifa akwai wata asirin tsafi wadda dole ne a ƙona ta. Yusuf ya shiga tsakani ya ce masa cewa Nabila ta shirya. Sai Halil ya fara karanta wasu addu'o'in sihiri. Ya dinga yayyafa mata ruwan da aka karanta a kansa. Nabila ta faɗi a ƙasa, ta shiga wani matsanancin hali. Halil ya riƙe hannayenta da ƙafafunta, yana ci gaba da karatunsa har sai da ta natsu. Sai Halil ya gaya wa Salisu cewa dole ne su maimaita wannan sau biyu ko sau uku, domin aljanin da ke jikinta yana da ƙarfi sosai. Amma Yusuf ya ce wa Halil abin da yake yi haramun ne, kuma zai ɗauki zunubinta. Sai Halil ya share shi, Ya ce wa Salisu dole ne ya shiga wannan gidan da daddare ya ƙona asirin da ke cikin katifar. Amma Yusuf ya ce masa, ya zama dole wani daga cikin iyalin Nabila ya ƙona asirin, domin idan wani baƙo ne ya ƙona ta, lamarin zai yi muni fiye da yadda yake. Sai Halil ya nace, ya ce ya tabbata cewa an ƙona asirin a gaban idanunsa. Da daddare, Salisu ya shiga ɗakin ya yi ƙoƙarin buɗe katifar, amma sai ya ji muryoyi masu ban mamaki suna cewa, "Kada ka buɗe." Amma duk da haka, ya buɗe ta, ya ga asirin a ciki, ya ɗauke ta ya yi ƙoƙarin ƙonawa, amma sai Nabila ta shigo ta tambaye shi abin da yake yi. Sai ya gaya mata cewa Halil ne ya ce masa ya yi haka. Abin mamaki, katifar ta dawo kamar yadda take. Salisu ya gigice, ya gaya mata cewa Halil ya faɗa masa labarin kakanta da kakarta da kuma ƙauyen Laila. Sai ta ce masa ta karanta labarin. Ta ce masa ya kwanta barci domin ba ta son jin wata kalma mara kyau game da Halil daga bakinsa. Washe gari, Nabila ta sa wata riga mai launin ja, ta fito ta tambayi Salisu, yaushe Halil zai zo? Sai Salisu ya fusata, ya ce ya kamata ta canza kayan jikinta. Amma ta ƙi, sai kwatsam ta suma. Lokacin da ta tashi, ba ta tuna komai ba, kuma ta gigice da rigar da take sanye. Sai Salisu ya kira wani malamin makarantarsa, Shehu Usman, ya roƙe shi da ya zo gida da sauri domin aljani ya kama Nabila. Shehu Usman ya amince zai zo, kuma Salisu ya tura masa adireshin gidansu. Halil ya zo, kuma Salisu ya fara yin rikodin duk abin da ke faruwa. Sai Halil ya fara karanta wa Nabila kalmomi masu ban mamaki. Ya ba wa Salisu wata takarda ya ce ya haɗiye ta. Sannan ya ɗauki gashinta guda ɗaya, ya ce wa Salisu, za ta farka da safe tana da lafiya kamar sabuwar mutum. Sai Salisu ya tambaye shi game da addu'ar da ya karanta a ciki. Yana mai cewa bai taɓa jinta ba. Sai Halil ya ce masa, ya ƙona asirin da farko kafin ya yi masa wata tambaya. Ya ƙara da cewa Nabila tana da lafiya saboda shi. Sai Salisu ya tura wa Shehu Usman rikodin muryar. Shehu Usman ya kira shi, ya ce masa, ka ɗaure Nabila da sauri, domin ya sa mata aljanin soyayya. Ya ce, wannan ba magani ba ne, kuma Nabila ba matarka ba ce a yanzu. Ya ce sun aura mata aljanin soyayya kuma sun kulle shi a cikinta. Ta zama matar aljanin har sai sun ƙone ta kuma sun karya mata ƙasusuwa. Ya ce dole ne ya ɗaure ta har sai ya iso. Salisu ya ɗaura Nabila a kan kujera. Sai ta farka. Salisu ya gaya mata cewa Halil ya sa mata aljani. Amma Nabila ta yi ƙoƙari ta yi masa dabaru ta ce ya kwance ta, amma Salisu ya ƙi. Ya ce sai Shehu Usman ya zo da farko. Salisu ya tafi ya ɗauko mata magungunanta, ya kwance hannunta don ta sha. Sai Nabila ta tsere daga gidan. Salisu ya dinga bincikenta har ta isa wani wuri inda ta ga motar yara da take gani a mafarkinta. Salisu ya same ta, ya dawo da ita gida. Shehu Usman ya iso, suka shiga ɗakin da katifar take. Ya ce masa, a cikin katifar akwai asirin kariya, kuma dole ne a bar ta a wurin. Ya fara karanta Alƙur'ani a kan Nabila, ya yayyafa gishiri a kusa da ita. Sannan ya karanta wasu addu'o'i. Sai ya ga Yusuf yana rubuta wani abu a kan gilashinsu. Salisu ya bi shi da gudu, ya kama shi. Yusuf ya ce wa Salisu cewa aljanin ya ga Nabila a ƙauyen Lela kuma ya faɗa cikin sonta. Ya yi ƙoƙari ya kusance ta, amma ya kasa. Kakar ta gane cewa aljanin ya faɗa cikin sonta. Don haka ta yi wata asirin kariya don ta kare Nabila daga aljanin. Wannan hanin ya sa aljanin ya zama mahaukaci.
Ya sa ya shiga jikin Halil kuma ya kashe kakar da sihirin da ya yi. Ya ƙara da cewa, mutuwar kakar ta sa asirin kariya ya fi ƙarfi, kuma Halil ya yi ƙoƙarin ƙone shi sau da yawa, amma ya kasa. Asirin dole ne ya kasance a wurin don ya kare Nabila daga aljanun. A cikin banɗaki, Nabila ta ga Salisu, amma kwatsam ya ɓace a gabanta. Shehu Usman ya tambayi Salisu, shin sun saka haɗiye wata takarda ko wani abu? Sai ya amsa, eh, sun yi hakan. Sai Shehu Usman ya ce masa, don haka, sun sa aljani a cikin kama. Halil ya shigo da bindiga, ya yi wa Salisu barazana, ya ce wa Nabila ta ƙone asirin, ko kuma zai kashe Salisu a gabanta. Nabila ta buɗe katifar, ta ɗauki asirin ta yi ƙoƙarin ƙonawa, amma ba ta ƙone ba. Ta jefa shi a kan Halil, sai ya faɗi a ƙasa gaba ɗaya ya gudu daga wurin. Salisu da Nabila sun zauna cikin farin ciki bayan Halil ya bar su. Kuma Nabila ta samu ciki daga Salisu. Amma labarin bai ƙare a nan ba. Nabila ta ga Salisu yana saka gishiri mai yawa a abincinsa. Ta yi mamaki, domin ta san cewa Salisu baya son gishiri mai yawa. Sai ta gane cewa aljanin ya bar Halil kuma ya shiga jikin Salisu. Kuma a yanzu, tana da ciki da ɗan aljani. Ku jira sabon abu, kuma kada ku manta da yin subscribe da danna kararrawar sanarwa don samun sabbin labaranmu. Sai an jima.